من همزه ونفخه من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمد عبده ورسوله. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, ‘yan uwan imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna ƙara jaddada salatin mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Bayan gaisuwa ta musulunci, muna gode ma Allah mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon ganin wannan lokaci da za mu gabatar da tafsirin littafin Allah mai tsarki. A yau muna 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda ya daidai 25 ga watan masu ansa albashi, shekara ta 2023, wanda 25 ga watan uku ko shekara ta 2023, wanda muna a wannan masallaci na Alhaji Margayi Algaita a wannan bakin kasuwa. Alhaji Ɗantarin ko? Za ka sunayen ne na masha Allah, mai biredi. Mai biredi ko? A bakin sabuwar kasuwa a nan Magami, insha Allah, da za mu gabatar da tafsirin littafin Allah mai tsarki, da za mu fara buɗe tafsirin a yau a suratul Hujurat, a suratul Isra. Za mu fara suratul Isra'i. Lura da cewa muna tafsiri ne guda biyu, da dare muna gabatarwa a nan bakin tasha, sai zamanto can muka fara suratul Fatiha, nan kuma sai muka raba Ƙur'anin biyu da amincewar Allah, nan kuma sai mu tashi Isra. Idan Allah madaukakin sarki ya muna tsawon rayuwa, muna fata ga Allah ya ba mu ikon mu kammala Alƙur'anin nan a wannan masallaci mai albarka. Ba dan komai ba, saboda mu taru da mu da ku baki ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Muna tawassali ga wannan karatu, Allah Ubangiji ya bayar da lada zuwa ga kabarin mai wannan gida, wanda ya zama to mu'assas din wannan masallaci, ya kai lada a kabarinsa. Zuri'a ta kuma da ya bari, Allah sun ya mata albarka, ta zama to zuri'a ce wanda ta bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ba mu ƙarfin gwiwar wannan karatun, muga cewa idan muka fara lafiya, Allah ya ba mu ikon mu kai shi lafiya. Idan muka ga farkon wannan Ramadan, Allah ka ba mu ikon mu ƙarshen wannan Ramadan lafiya. A ga kujera ne fara kujera ne a zaune haka nan, muna jiran alarmun bai iso ba. Da haka za mu yi aro alarmun tun daga ga sunan, sai mu ara kafin insha Allah waɗannan da aka ayyana zai yi, in ya zo fa ni'ima, ko bai zo ba sai mu ci gaba. Na'am. Alamu ya za a yi? Bismillah.
Ya Alhaji. Masha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah maɗaukin sarki na cewa ba da bismillahir rahmanir rahim, subhanallazi asra bi abdihi laylan. Girma da ɗaukaka, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafi da bawa ne cikin dare, ila al-masjid al-aqsa, ila al-masjid al-haram, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, daga masallaci mai alfarma na Makka zuwa Baitul Muqaddis, allazi barakana haulahu, wanda Allah ya yi ma wannan masallacin albarka, da masallacin da gefen masallacin. Ya kasance shi wannan Baitul Muqaddis a kowane lokaci kaje kewaye ne za ga ɗanyen ice ne kore shar, kowane lokaci ka ce cikin damana ake, latsin latsin take. Ƙasar wajen masallacin ita ma haka take, latsin latsin take. Kowane lokaci shi wannan masallacin na cikin albarka da ni'ima ta Ubangiji. Allah ya ce linuriyahu min ayatina, mun yi haka ne domin mu nuna ayoyinmu, domin innahu huwa sami'ul basir, shi Allah sami'un mai ji ne, basirin kuma mai gani. Farar Allah madaukin sarki a nan farkon surar, Allah ya girmama kansa, ya yabi kanshi da kanshi. Duk wani tsarki da ɗaukaka da buwaya ta tabbata ga Allah. Wannan Allah kamar an tambayi wani Allah, wani mutum ne tsira da aminci ko ɗaukaka da albarka ta tabbata gare shi, sai ce allazi asra bi abdi, wannan da ya tafi da bawansa. Allah ya da kansa ya zo tafi da shi? La. Hikaya ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisi da mutawatir wanda ya bayyana ga al'umma, asalin wannan sallah ta mu guda biyar da muke yi a yini, Isra'i ne da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, na ganin cewa ita sallar girmanta da darajarta da kimarta ta fi inda za a ce a baiwa mala'ika Jibril ita ya zo da ita. A'a, sai dai annabi da kansa ya tattaka ya je can sama ya ɗauko mana sallar da. Alƙur'ani gaba ɗaya tun daga Fatiha har Nasi, mala'ika Jibril da ya dinga saukar da shi a hankali a hankali a cikin shekara 23. Amma bai iya ɗauko sallah ya zo da ita. Cikin hikima ta Ubangiji, annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi da aka tafi da shi har zuwa saman bakwai, suka yi magana da Allah, aka yi abin da aka yi aka ansu, kamar da mu ji bayan nan gaba. To kafin kai mai ji mai saurare ka ji labarin me ya faru, sai Allah yake girmama kansa da kansa, wanda girma dama gare shi take, gare shi kuma ta tabbata. Wannan da ya tafiyar da bawansa daga Makka, daga gidansa zuwa masallacin Makka, daga masallacin Makka zuwa masallacin Aqsa, daga masallacin Aqsa aka tattaki da shi har zuwa sama ta ɗaya, sama ta biyu, kamar da za mu ji bayanin insha Allah. Na'am. Allazi barakana hawlahu linuriyahu, Allah ce mun yi haka ne ba dan komai ba domin mu nuna min ayatina, daga lamarin ayoyinmu. Kai mai saurare, ka saurara ka ji da kyau yadda Allah ya sakar da wannan lamari na shiga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani matsayi babba a wurin Allah madaukakin sarki, wanda ba a yi wata halitta ba a duniya wadda ta yi samu wannan matsayin, ko ba za a yi ta ba. Ta yaya za ka gane wannan? Isra'i kadai da aka yi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya isa ka fahimta cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya cancanci ya zama manzon mu. Kuma mu abin godiya ne da ya zama to muka samu zama cikin al'umma ce. Wannan abin yabo ne da godiya sosai ga Allah madaukakin sarki. Da Allah ya ga dama da ya yi mu al'ummar wani annabin daban da ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To sai zamanto shi sallallahu alaihi wasallam dukkanin annabawa ya fi kowa kima da daraja a wurin Allah. Haka sai zamanto al'umma ta kuma ta fi kowace al'ummar wani annabin da ba shi ba daraja da kima a wurin Allah maɗaukin sarki. Wannan labarin malamai sun yi ta ruwayata na hadisai sahabbai daban-daban, kusan sahabi 14 suka yi maganganu akan wannan ayar na Isra'i kawai. Ni kuma sai na tsakuro bayanin malamai guda, sahabbai guda huɗu za mu ci akan magana, sauran 10 sauran ɗalibai da malamai a ce a ta bincike, mutane za a samu labarai da yake. Annabawan nan da muke da su tun daga dai babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shine baban annabawa, shine kuma Abul bashar, baban dukkanin mutanen duniya baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tashi tafiya da shi, ya ce yana gidansa, kwatsam sai ya ga an hudo ta ɗakinsa. Wai hudo? Mala'ika Jibril ya faɗo ɗakin shi. Sai aka zo masa da wani taska, wani kwano, wanda cikin kwanon akwai al'amurra kamar haka. Akwai nono a cikin kwano ɗayan, kuma ga zuma duk cikin kwano ɗayan, kuma ga giya duk cikin kwano ɗayan. Haka wanda hikima ce ta Ubangiji. Ya za mu haɗa ruwa daban, nono daban, madara daban? Yana ruwa a kwano ɗaya? Kana zuba suna haɗewa, kana zuba suna haɗewa. Amma cikin ni'ima ta Ubangiji aka zo mai da su, ya zaɓi ɗaya ya sha. Sai aka ga ya ɗauki madara, yana ɗaukan madara yana kurɓata, sai mala'ika Jibril ya yi murmushi, ya ce lalle ka nuna kai kana kan daidai, ba sai an samu ka seti ba, kai kan setin kake. Ɗaukan madara ɗaya da ka yi ya nuna ka ɗora al'ummarka akan tafarkin Allah maɗaukin sarki. Ashe da ya ɗauki giya da wani abu ya faru ko? Da ya ɗauki zuma da ma wani abu ya faru. Amma sai bai ɗauke su ba, sai ɗauki wannan madarar. Ɗaukan madarar nan da yake yi ya sha, ya ce kawai sai ya ga mala'ika ya kama gabansa, ya wanke mai gabanai. Wannan madarar ta tafi da duk wani zafi da wani radadi da wata cuta da wata matsala da ke cikin jikinsa, da ke cikin zuciya ta yi, ta fita. Saboda mi? Mutum mai zunubi bai zuwa ya gana da Allah maɗaukin sarki. Bawa mai sabo bai gana daga Allah. Sannan shi zai tattaki ne inda ba wata halitta ta taɓa zuwa wurin, to shi zai je wurin. Da haka shi dole sai an sami mai salimul qalb, tatattar zuciya, nagartattar zuciya mai kyau, wadda ta zama to safiya daga dukkan wata matsala ta rayuwar ɗan adam. Haka aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya aka zo mai da alfadari. Suna cewa alfadari wata dabba ce wadda ba jaki ba ce, amma kuma ba ta kai doki ba, amma dabba ce mai daraja a jahiliya har ma zuwa musulunci, amma a yanzu babu ta irin ƙasashen da namu. To wannan alfadarin aka zo ma Annabi da shi, yana fitowa gida sai haiki alfadari, sai ya je masallacin Ka'aba, ya yi sallah raka'a biyu cikin daren, ya tattaka ya tafi.
zuwa Baitul Muqaddis. Yana zuwa can wurin sai ya tarar da annabawa dukkaninsu suna wurin, dukkanin annabawan Allah suna wurin. A wata ruwaya nan take ya shiga gaba ya jagorance su sallah raka'a biyu, wanda bayanai ne kamar da gaya muku kusan 14 aka yi magana. Nin ɗauko guda hudun kacal nika son yi magana a kansu, ba don komai ba saboda mu fahimci Isra'i. Ita wannan sura, ko in ce wannan tafiyar aka da manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai Isra'iliyat wanda maganganu ne wanda na ƙarya daban-daban wanda ayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan. To shi yasa jin daɗin mu da annashawar jin daɗi a mai cewa farin cikin mu, wannan littafin da Ibn Kathir da muka sanya ya zama zo ga garbadau ga dukkanin malaman tafsir. Idan aka ce Ibn Kasir, an kai ƙarshe. A Ibn Kasir kusan galiban malamai sun ɗauki cewa sai da ya tace, duk da ba za a rasa kurakurai ba na zama shi ɗan adam, sai da ya tashi duk wata maganar da ana ganin cewa ba daidai ba ne, ko wani hadisin da'ifi, wani hadisin munkar, wani wane ne, ya tace ya zo da magana safiya mai kyau. To da haka cikin maganganun sanne muka so mu ɗauko guda huɗu mu yi bayani a ciki. Daga cikin bayanan wannan ayar an samu hadisi daga Anas bin Malik, kuma an sani Anas ɗin nan sahabin manzo ne sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan lokacin yana yaro, a lokacin da wahayi ke sauka. Anas babban mutum ba ne, yaro ne. Wannan Anas ka al ya ce kana Abu Zarri yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ya samo ko ya jiyo Abu Zarri na ba da labari cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam furta an saqfil baiti, an fasa ɗakinsa, aka tafi da shi zuwa Makka. Sai ce wa ana bi Makka, ta ni wani lokacin ina garin Makka. Fa anzala Jibrilu fa farrata sadari, sai ga Jibril ya zo man, ya faɗo man, ya keta kirjina, sun magasala biha bima Zamzam, sai wanke ƙirjin nawa da ruwan Zamzam. Sun maja'a bitastin min zahabin, sannan sai ya zo da wani tasa ko wani kwano wanda yake da an kera shi da zinare. Wannan kwanon yana cike mumtali'un, yana cike bi hikimatin wa imanan, cike da hikima da imani. Hikinkimi ne a cikin kwanon, cike da shi, kuma imani ya cika kwanon. Fa afragahu fi sadari, sai aka kifa mun wannan kwanon ga kirjina. Yana har duk zai gaban shi ya tsotse wannan hikimar da ke ciki da iman da ke cikin kwanon. Thumma atlaqahu, thumma akhadha bi yadihi fa araja bi ila as-sama'i dunya, ya tafi da shi zuwa sama ta duniya. Falamma ji'tu ila sama, ya ce yayin da muka kai sama, qala Jibrilu, sai Jibril ce mana li khadrati sama, ya ce min masu gadin sama, iftah, buɗe. Qala man hadha? Ce wane ne wannan? Qala Jibril, ce Jibril ne. Qala man hal ma'aka ahad? Shin tare da kai akwai wani? Qala na'am, eh akwai wani, ma'i Muhammad, ya ce tare da akwai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce ursila ilai, an aiko shi ne, an masa wahayi ne? Qala na'am, ce eh. Falamma fataha ra'awna sama'a dunya, yayin da aka buɗe, ya ce sai suka shiga sama ta duniya, sama ta farko kenan. Fa iza rajulun qa'idun ala yaminihi aswadatun, sai ga wani mutum yana tsaye, a gefen shi akwai wani abu baki kirin, wa ala yasari, a damar shi kai, wa ala yasari aswadatun, kuma nan gefen shi na hagu shi ma ga wasu abubuwa na babbaku. Ah, to menene wannan abun? Izin nazara qibla yaminihi tuhika, shi wannan mutumin abun mamaki, in ya kalli gefen shi na dama sai ya bushe dariya. Ah, fa iza in kuma fa iza talaqa shimalahu Baka. In ya kalli gefen shi na hagu sai ya da kuka. Ah, to wannan mutumin fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mamaki, to ya haka? Yana mamaki shi ma me ke faruwa. Fa iza rajulun faqala marhaban bi nabiyyin salih wa ibn salih. Nan da sai mutumin nan sai ya ce madalla, barka da zuwa annabi mutanen kirki, annabi mutanen kirki ko manzo na mutanen ƙwarai, barka da zuwa ya nabi Allah, ya kai annabin Allah su san da zuwa. Ah, annabi ƙara mamakin wannan maganar, to ya wannan mutumin shin ma wai waye? Ina ga girman kai ma kana so ka je ko wane ne ko? Qala qultu Jibrilu man hadha? Sai annabi ce wa Jibril, wane ne wannan halan? Qala hadha Adam, wannan shine annabi Adam. Fa hadhihi aswadatu an yaminihi, kaga wannan jama'ar yawanta da ke daman shi sun yi baki kirin saboda yawa. Kaga ko menene? Wata jama'a ce. Wa an shimalihi, ita ma haka nan, wanda suke gefen sa wasu jama'a ne. Na samu banihi, suna da cikin tsatsan ɗiyansa kenan, jikokinsa ne kenan ko jikokin jikokinsa shi annabi Adam kenan. Mutane ne a damansa, mutane ne a nan hagu, saboda yawan su hayarsa suka yi kamar baki kirin. Fa iza nazara qibla shimal baka, in ya duba gefe ya kuka, ya duba nan dama ya yi mi ya yi dariya. Sai ya ce fa ahlul yamin minhum ahlul janna. In ka ga kalli dama ya wuce da dariya, yana dariya, duk wanda a dama ƙyan aljanna ne. Allah ya saka muna ciki. Wal aswatu allati an shimalihi ahlun nar, kuma wannan jama'a ta gani nan gefen shi su kuma ƴan wuta ne. Fa idza nazara an yaminihi tahika, sai shigo sai baka, sai ya kuka kai. Ya kalli gefen shi na hagu a sai wuce da kuka. Sun ma'ara da bi ila sama saniya. Sai annabi ya ce da aka wuce da zuwa sama ta biyu. Me muke son nan muka fahimta? An kasa al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, ce al'ummar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam kashi biyu, wasu ƴan aljanna, wasu ƴan wuta. Allah ka sa mu cikin ƴan aljanna, Allah ka sa ba ma cikin ƴan wuta. Na'am, wannan hadisin kenan da aka samo daga shi kuma Ibn Abba Ibn Mas'ud. Shi kuma cewa daga Abdullah bin Mas'ud qala lamma usri bi Rasul sallallahu alaihi wasallam fantaha ila Sidratul Muntaha. Aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ina har zuwa Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ita ce wata itaciya ce da ke saman bakwai, a can saman bakwai take. Kunnan itacen faɗin shi da kasan da cewa faɗin kunnuwan giwa, ai giwa da kunna guda biyu ko faka faka ɗin ko, to haka duk kunnan ɗaya nata kamar tamkar kunnan giwa yake. Wannan kunnan na giwa dukkan abin da ke duniya sunan komai na can ga wannan wurin, dukkanin sunayenmu na can wannan wurin a Sidratul Muntaha. Can da za ka komai abin da ke duniya da me ke faruwa da me ake ciki yana can a Sidratul Muntaha. Ibn Mas'ud ya ce an je da annabi har wannan wurin. Wa ilaha yantahi ma yus'ad bihi, bakin wannan icen kuma duk abin da ke tafiya sama yake tsayawa bai wucewa. Hatta yaqbadu minha wa ilaiha yantahi, har a karɓi wannan abun yana karɓar shi. Wa ila yantahi ma yuhbatu bi, ko ba bakin wannan abun icen nan ko bakin shi da abin da ba a karɓa ba kuma shi ma za a dawo, ba za a karɓa ba. Min fawqiha hatta yuqbida minha. Sai ya ce iz yaghsha sidratu ma yaghsha, a cikin sautin Najm ko abin da ya tafi in za a karɓe shi na alkin mu na alkhairi to za a karɓe shi, idan kuma za a karɓe shi ba nan zai tsaya. Ashe duk abin da muka aikata na alkhairi mala'ikun rahama za su anshi wannan abin su wuce da shi, sai a je can A kwafe shi, a kwafe wannan abun da babu ya za a yi a goge shi ko a manta da shi, yana can a rataye. Da haka bayan Allah, mu yi ƙoƙarin mu aikata alkhairi. Allah ka mu iko amu ya rabu. Muddin ba mu aikata alkhairi ba, to muna cikin waccan tawagar da Annabi Adam ke kalla ya hushe da kuka. Me a kuka Annabi Adam? Kukan shine a cikin tsatsan shi za a samu ƴan aljanna, ƴan wutar jahannama waɗanda jahannama za ta ci ta babbake su. Shin wani abu ne suka yi? Duk da Allah kasance gafuru rahim, har Allah ya fusata da su, har Allah ya kasa yafe musu, suka shiga cikin wuta. Wannan abun shi ke sa Annabi Adam ya hushe da kuka idan kalle su. Abin ka akwai abin al'ajabi, abin tausayi. Bawa a cikin irin wannan rayuwa, irin wannan yanayi da muke ciki, a ce ka yi rayuwa, ka yi addini, ka yi sallah cikin zafi, addini cikin zafi, cikin kunci, a ce wai kuma ka mutu ka ce lahira kuma ka shiga wutar jahannama. Abin bisa bi hada car da wannan aikin. Duk da Allah ya zama to gafurur rahim, Allah mai jin mai rahama, wanda shi Allah ne ya ce a sallar azhar idan ka yi za a kankare maka laifukan da ka yi tsakanin sallar asuba da sallar azhar, tsakanin azhar da la'asar za a yafe maka, tsakanin azhar da la'asar magriba haka, tsakanin magriba zuwa isha'i, tsakanin isha'i zuwa asuba, tsakanin juma'a zuwa juma'a duk za a kankare maka laifukanka. Wai shin tare da wannan kuma haka ka samu shiga wutar jahannama? Shin kana ina ka ta gafarta ma al'umma? Kana ina? Shin wai me kai ma Allah har yayi kai haka za a jefa ka cikin wuta? Haka dole Annabi Adam ya yi ya kuka da hawaye akan cikin tsatsan za su shiga wutar jahannama. Na'am, Ibn Mas'ud na cewa fagashaha ma gasha, ay gashiyaha firashun min zahabin wa utiya Rasul sallallahu alaihi wasallam salawatul khamsa. An lulluɓe bayan Allah, ko in ce shimfiɗa da zinare. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi mi salloli guda biyar, wanda sallolin su ne tamkar zinare. Kwanan da ala datti ana ɗauko ruwan zinare a wanke wannan kwanan, aka kashi dattin ya ta yi koyi ko babu dattin ya tafi ya ta yi. To kamar kai ne ala datti, kana zuwa kai sallah, wannan dattin ya tafi, an wanke an shafe, ka dawo tas. Kafin wata sallah kuma ka yi wani laifin, shi ma a wanke a shafe. Ashe zuwan salloli guda biyar mu gafara ce mu ga bayan Allah, ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khawatimu suratul Baqara, kuma Allah ya bashi ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara. Wa ghufira liman la yushrika billahi muqhimatun, za a gafarta ma duk wanda ya karanta su da sharaɗin bai taɓa saban Allah ba ko shirka da Allah, manyan manyan shirka ko manyan saban Allah. Ta ce amanar rasulu. Da za a karanta amanar rasulu yanzu, da Allah zai gafarta maka laifukanka, matuƙar baka yi shirka da Allah ba, matuƙar baka yi manya manyan laifuka ba guda 10. Idan baka yi su ba, to Allah ya gafarta maka laifukanka. Ɗan uwa, a yanzu muna cikin Ramadan, a yanzu a daidai mu roƙa gafarar mahalicci Allah. Idan jiya da shekaran jiya kafin Ramadan ya zo, sai zuwa sallah zuwa sallah ne, yanzu kowane lokaci kana roƙa Allah na ansa. Kana faɗi za a rubuta maka alkhairinka, kana neman gafara za a gafarta maka, kana neman agaji za a agaza ma. Ashe yanzu ne addini mu roƙa. Allah ka taimake mu. Hadisi na uku, malamai suka ce an yi saɓani, ko kafin in kai ga hadisi na saɓani, bari in zo da wannan. Wal haqqu annahu sallallahu alaihi wa sallam usriya bihi yaqadatan la manaman min Makkah ila Baitul Muqaddis. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wa sallam an tafi da shi zuwa sama a farke, ido na biyu, ba barci yake ba, ba mafarki yake ba, tun daga Makka har zuwa Baitul Muqaddis, rakibal, yana saman abin hawa.
Al-buraqa, wanda ake cewa buraqa shine wannan taguwar, ko in ce wannan alfadarin. Falamma intaha ila babul masjid, lokacin da aka je bakin ƙofar masallacin da aka son daga nan aka buƙata a tafi da manzo sallallahu alaihi wasallam, ana zuwa bakin ƙofar masallacin sai aka zo aka kama wannan dabba da annabi ya hawo, aka daure ta a gefen masallaci, aka bar ta nan daure. Summa ila baqiyatu samawati saba, sannan aka tafi shi zuwa sama. Mutalaqahu min kulli sama'in muqarrabuha, a kowace sama aka da shi sai an haɗu da ma'abutan sama, ma'ana mala'iku ko wasu al'ummar da ke sama, ko abin al'ajabi ko abin ban sha'awa. Haka ne zai dinga gani ɗaya bayan ɗaya na wucewa, ɗaya bayan ɗaya na wucewa, har ya kai inda za shi ba. Sannan wa sallama ala anbiya'i, zai sallama ga annabawa alladhina fi samawati, wa'annan da isko a saman nan, bi hasbi manazilihim wa darajatihim, gwargwadon masaukinsu da kuma kimarsu da martabarsu a wurin Allah madaukakin sarki. Hatta marra bi Musa al-karim, amana kalamullah, har ya je ga Annabi Musa wanda ke magana da Allah a nan duniya baka da baka. A ina gan shi? Fi sadisa, a sama ta shidda. Wa Ibrahim al-Khalil fi sabi'a, ya ga annabi Ibrahima a sama ta bakwai. Haka kenan mun fahimta. Na farko ya ga annabi Adam alaihi salatu wassalam a sama ta farko. Sama ta biyu ya zo ya ga Yahaya da kuma annabi Isa alaihi salatu wassalam. A sama ta uku ya haɗu Harun. A sama ta huɗu ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai gashi yanzu kuma ya koma a wannan ruwayar sama ta shidda ya haɗu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sama ta bakwai ya haɗu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shin ka ce annabawan shi ba su mutu ba ne kuku yaya ne? Ko ku a'a sun mutu ne an kai za su can? Sai malamai suka ce wannan sani ne na gaibu wanda ni da kai ba a sanar da mu wannan ba, amma Allah ya yi bayanin haka a cikin littafinsa. Me ya cancanta da mu shine da mu da kai mu yarda da haka ɗin da Allah ya faɗa, sai mu wuce wurin. Da haka ya haɗu shi, sun yi sallama, sun gaisa da waɗannan annabawa, yau har ya kai ga sama ta bakwai. Tare da cewa waɗannan annabawa suna da kima da martaba a gare su. Shine Annabi Ibrahim Khalil al-Khalil Rahman, masoyi Allah, yana sama ta bakwai. Sun majawaza manzilatihima, har ya kai ga matsayinsu su biyun guda biyu, annabi Isa, Annabi Musa da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa ala sa'ir anbiya, da sauran annabawa, hatta intaha ila Sidratul Muntaha, har ya kai da wani ita da muka bayani akan shi. Yasma'u fihi sariful aqlam, har yana jin kukan alƙalamma na zatin Ubangiji alaihi salatu wassalam. Har ya kai yana jin kukan alƙalumman da ke rubuta lamuran rayuwar ɗan adam a nan duniya. Wancan alƙalamin na rubuta ƙaddarori har suna bugun juna, wannan na rubuta daraja, wannan na rubuta kima, yau a daga wannan, gobe ta ɗauki wannan duniya ta ajiye wannan, haka duniya take. Don haka haka aka tafiya, aka ba mu labari har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ila Sidratul Muntaha wa gashaha min amrillahi ta'ala azamatan azima, har ya kai ga umarnin Allah madaukakin sarki wurin girma abin girmamawa, min firashin min zahabin wa alwanin muta'addida, ya kai ga shimfiɗa ta zinare, wa alwanin muta'addida, da kuma launuka, shine kaloli daban-daban na kyawu wanda ke gani a can sama. Wara'a hunaka Jibrilu ala suratihi, kuma ya ga mala'ika Jibril a siffa ce ta mala'ika, walau 600 janah, shina da fikafikai 600. A nan ya ga mala'ika Jibril da waɗannan fikafikai 600. Wara'a Baitul Ma'mur, kuma a can ya ga Baitul Ma'mur. Wa Ibrahim al-Khalil, a can kuma ga Ibrahim al-Khalil banil Ka'abatul Ardiyya, wanda dukansu wannan malaka Annabi Ibrahim alaihi salam yana jingine Da ɗakin Ka'aba, wannan Ka'aba da ke nan, to can samanta. Saboda Ka'aba take nan duniya, daga nan take har saman bakwai, haka take miƙe. To ya sai ga Annabi Ibrahim ya jinginu da wannan ɗakin Ka'aba ɗin. Ya jinginu gare shi. Ah, yana mamakin Annabi Ibrahim na jingina ga ɗakin Ka'aba. To abu mamaki ƙara ba shine ya dakuluhu kulli yawmin 70,000 min al-mala'ika. A dukkan yini sai ya ga mala'iku na shiga cikin wannan gidan, mala'ika 70,000. Duk wanda ya shiga kuma idan ya fita bai sake dawowa sai yawmul kiyama. Wasu 70,000 na shigo, sun ma su ibada su, idan sun fita ba su sake dawowa sai yawmul kiyama. Wasu shigo, haka suke to ranar da Allah ya kaddarci wannan kadar ta faru har a tashin kiyama haka su kasance. Allahu akbar. Ashe mu Allah na son mu tare shawara da masu bauta tai, masu mashi ibada, masu mashi biyayya, wanda yake ma umurce su kai da su aikata. Ashe Allah na son mu har ya zama to tamkar lallashin mu ake yi akan mu yi ibada, mu yi addini. Allah ka dawo mana zuciyar mu akan addininka. Wannan gidan ko wannan ɗakin na Ka'aba, a can saman bakwai mala'iku 70,000 ke shiga shi dukkan yini. Sun la ya'udu ilaihi ila yawmil qiyama, sannan ba su sake dawowa har ran tashar kiyama. Wala aljannata wan nar, haka Allah ya gwada wa annabi Adam alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna, aka nuna mishi kuma wutar jahannama. Wa faradallahu alaihi hunaka salawatul 50, a can ne aka faranta mai salloli guda 50, wanda yau su ne suka dawo guda biyar. Sun khatamaha ila 50, sannan aka haɗa ta ta dawo biyar. Ma'ana darajar tana nan 50 ɗinta, amma rako'in ne ba za mu yi ba, ko lokutan ne ba za mu sai lokuta guda biyar. Amma idan kai sallah lokutan nan guda biyar a cikin lokutan su, to za a baka daraja da kimar kamar wancan sallar 50 da Allah ya karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi su kafin ya koma ya nemi ragowa ta bakin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka duk wannan hadisan suna tabbatar mana ne da Isra'in manzo sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da ya gani, kuma duka wannan aishi ne a cikin dare guda. Sai Allah ya ce
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Wa ataina Musa alkitaba, Allah ya baiwa Annabi Musa littafi. Wa ja'alnahu hudan, kuma Allah ya ba shi shiriya li bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila, cewa Allah tattakhizu min duni wakila, kar su riƙi wurin Allah da ba Allah ba jagoransu, abin neman taimakonsu. Allah ya baiwa Annabi Musa littafi kuma ya ba shiriya zuwa ga bani Isra'ila akan cewa kar su sake su riƙi wani littafi ko wata shari'ar da ba ta Allah ba, ko wani abin halittar da ba Allah ba. Zurriyata man hamalna ma'a Nuhi, ai ya zurriyata man hamalna ma'a Nuhi, ya zuriyar waɗanda aka ɗauka tare da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Domin innahu kana abdan shakura, shi Annabi Nuhu ya kasance kuma bawa mai godiya. Ya ga aka zo da Annabi Nuhu a nan, kasancewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya nashi rayuwa ya bar duniya, ya bar zuri'a ta. Wannan zuri'ar ba su da wani annabi bayan wucewar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, har sai da lokacin da aka turo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To da haka lokacin da kuma Annabi Nuhu yake raye, al'umma ce sun ƙi bi ne sau da ƙafa, sun ƙi bin abin da Allah ya aiko shi da shi, sun ƙi bin littafin da ya zo musu da shi.
Da shari'a ta yi, sai Allah ya gargada su gaba ki zai halakar da su. Sai ya ce man Nuhu ya je ya yi jirgi domin ya kubatar da kansa da kuma sauran al'umma ta da suka yi imani da shi tsira, sauran al'umma a halakar da su. To shine nan Allah ke ba labarin matsayin Annabi Nuhu a wurinsa, innahu kana abdan shakura, shi bawa ne mai yawan godiya. Ana son ka kasance kai ma duk abin da ya same ka gode ma Allah. In rashi ya same ka, gode ma Allah. Ka sani duk matsayin da ka samu kanka na rashi, to ka fi wani. Duk halin da ka samu kanka na samu, wani ya fi ka. Tare da wannan, ka gode ma Allah ɗan kaɗan da ka samu kanka a ciki. Ko ba komai Allah ya baka rayuwa, ka iya sayanta? Kaga ba ka iya sayan rayuwarka. Ko ba komai Allah ya baka lafiya, ka iya sayanta idan aka baka dukiya? Ba ka iya sayan lafiya. To ashe matsayin da ka samu kanka a cikin wannan, gode ma mahaliccinka Allah madaukakin sarki. Kamar yadda annabinsa Annabi Nuhu ya zamanto mai gode ma Allah, gashi Allah na ambaton shi mai godiya. Wannan na nuna mana Allah na son bawa mai yawan godiya. Ka ci abinci da goshi, kana alhamdulillah, da gaskiya kai ka gode ma Allah da wannan ni'ima da ya baka na abinci. To Allah na son haka, kuma Allah zai saka cikin bayansa masu godiya. Allah ka sa mu cikin bayansa masu godiya. Na'am. Lamma zakara ta'ala annahu asra bi abdihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ataba bi dhikri Musa. Yayin da Allah madaukakin sarki ya ambaci ya lokacin da Allah ya yi tafiya da Annabi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka ya yi zuwa Isra'il da shi, sai ya gwama wannan Isra'il da kuma ambaton Annabi Musa alaihi salatu wasalam, cewa abdihi wa rasulihi wa kalmihi, bawansa ne ko manzon shi ne, kuma kai kalmar Allah ce. Innahu kana kathiran ma yaqurru baina dhikr Musa wa Muhammad alaihima min Allah wa salatu wa salam taslima, wa baina dhalika wa baina dhikr at-taurata wal Qur'an. So da yawa sai Allah kan ambatan at-Taura da al-Qur'ani, ba nan kuma ba dan ya jawo hankalin kai mai saurare. Allah madaukakin sarki ya sanya Isra'i wal Mi'raji da manzo sallallahu alaihi wasallam, ana gaba ba da wannan labarin sai kawo labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Me yake so ka fahimta a nan? Yana so ka fahimci shi ma cikin lamarin Annabi Musa akwai lamari mai ban mamaki, akwai lamari mai ban girma, akwai darussa wanda kamata kai ba ka kula da su. Daga cikin darussan, Allah ya jefa Annabi Musa cikin wasu jama'a masu taurin kai, waɗanda ba sa ji, waɗanda nasiha ba ta yi musu sai azabar Allah kaɗai. To kai ba ka yi zartar da kanka cikin irin wannan mutanen. Duk lokacin aka gaya maka zancen Allah, da ka ji gaskiya, tabkata, riƙe ta, tabke ta, aikata. Da ka da aka san wannan, watsar da shi. Wannan shine abin da Bani Isra'ila suka kasa yi, sai Allah ya sauka musu da manzanni daban-daban daban-daban. A cikin halittun da Allah ya yi, babu wata kabila da Allah ya sauka manzanni irin manzannin da Allah ya sauka mu annabi Bani Isra'ila. Daga cikin su akwai Annabi Musa, Annabi Isa cikin su ya fito, Yaquba cikin su yake, Idris, wannan Ishaq cikin su yake, annabi baban mu Khalil Rahman annabi cikin su yake. Dukkan wannan sun fito ne cikin Isra'ila. Amma ta da haka nan har yanzu mutane ne sai sun bar duniyar, ma'ana sai duniya ta ƙare suna cikin kangagararrun mutane. ولهذا قال بعد ذكر الإسراء: وآتينا موسى الكتاب، يعني التوراة. Allah ya ce mun bai Musa littafi, ma'ana at-taura. Waja'alnahu, muka sanya shi, ay alkitab, muka bashi littafi, hudan, da zama to shari'a, ay hadiyan, mai shiryarwa, li bani Isra'ila, zuwa wani bani Isra'ila, cewa Allah tattakhizu, kasu yi riko, ai li Allah tattakhizu min duni wakila, kasu riƙe wani Allah jagoransu, ai waliyan, ai masoyi, wala nasiran, ko mai taimako, wala ma'budan, ko mai bambauta.
Li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, anzala ala kulli nabiyyin, ya saukar a kowane annabi, wa arsalahu an ya'budu wahdahu la sharika la, ya aika shi zuwa ga mutanensa cewa mi kar su sake su bauta ma wani sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ay qadira taqdiruhu ya zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya zuriyar waɗanda aka ɗauka tare da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Da mun fahimta, lokacin Annabi Nuhu ya shiga cikin wannan jirgin da shi da wanda suka imani da shi, aka halakar duniya gabaki ɗaya. Ashe daga wannan lokacin duk duniya ba kowa sai waɗannan mutanen kacal. Wasu ka ce mutum 43 ne, wasu ka ce a'a, mutum 83 ne, daga cikinsu mata 10, wata ruwaya mata uku, wata ruwaya mata bakwai, wallahu a'lam. Duka dai ba su kai mutum 100 ba, su ne kawai suka yi saura cikin wannan jirgin. Duk sauran mutanen duniya wanda Allah ya halatta bayan Annabi Adamu har zuwa Annabi Nuhu, Allah ya halakar da su. Bisa ga mi? Bisa ga sun cutar da annabin shi, sun ƙi bin shari'ar da ya zo da ita, sun ƙi ma annabi ne biyayya. To haka har yau wannan suna ce ta Allah har gobe, idan al'umma ta ƙi biyayya ga annabinta, to Allah zai dinga lallata ta da hukuma daban-daban. Wannan na hushewa, za a jiyo wannan, wannan ba ta ƙare ba, a kama masa wannan, haka za ta kasance. Bayan Allah ya ɗauka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a alƙawarin cewa ba zai sake halaka da duniya ba. Sabanin da can kuna saba ma annaban ku, Allah na saba muku, a hana ku zaman duniya gaba ki ɗaya, a kankare ku da doron duniya gaba ki ɗaya, a shafe labarin ku, Allah ya yi wasu. Amma da yanzu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa, sai zama to ba halakarwa. Ashe duk bannar da za mu yi ma Allah, duk fasada da za mu yi ma duniyar nan, to Allah ba zai halaka mu ba. Sai Allah ya ƙyale mu har zuwa lokacin da ya ambata maka kansa. Da haka aka buƙata bayan Allah su kasance kowane lokaci suna nuna ɗa'arsu ga Allah madaukakin sarki, suna ɗage zuciyoyinsu da ayyukansu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Domin idan ka kangare ka ƙi bin Allah, to ka sani cewa ba za ka cimma wasu ba kangararrun, kuma ƙaryarsu ta ƙare, yau suna huta, kai ma gobe can kai ka bi su. Sai Allah ba mu siffar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya ce innahu kana abdan shakura. Shi Annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya. Fa zakara antum ni'mati alaikum bi irsali ilaikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ambato ni'imar da Allah ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aiko musu Annabi Muhammad da yayi. An samu hadisi daga Anas bin Malik, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yarda 'ala al-'abd an ya'kula al-akla aw yashraba al-sharba fa yahmad Allah alaiha. Lalle Allah madaukakin sarki yana yarda da bawan da ya ci abinci ko ya sha abin sha sai ya gode ma Allah, Allah ya yarda da shi. Allahu akbar. Ashe da yau zaka ɗauki wani abinci ka ci ka ci alhamdulillah, to Allah ya yarda da wannan ko ya yarda da kai kai kanka. Shin me muke nema a duniya ba da Allah ba? Idan Allah ya yarda da kai, shin kana neman yardan wani? Ashe ni'ima ɗan kaɗan ne da Allah ya maka, gode masa sai ya ƙara maka. Wa in shakartum la azidannakum, inda Allah. Kuna godiya na ƙara muku. Kuna godiya na ƙara muku. Wani bawa ne daga cikin bayan Allah cikin mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya ga Annabi Musa yana tafiya bisa doki ne, sai tsaya da Musa ce kai ɗaya ɗaya Musa, Musa, dama na rai da neman ka. Na da ina neman ka, yau gani Allah ya haɗa da kai. Sai ce tabbas yau Allah ya haɗa da kai, me haka so? Sai ya ce mashi an ce mun kana magana da Allah baki da baki. Ce ƙwarai kuwa. Sai to ga sako zan baka kai ma Allah, ga sako ka ce ma Allah ni wane ina son Allah ya duba mun cikin abubuwa guda biyu. Shin wai me nan mashi, me nan mai, me nan ma Allah? Arziki na ga nan, ina ba buƙatar arzikin gabaki ɗaya, ina son arziki ya tsaya bakin nan ya isan na wadatu. Sai Allah, sai manzo Allah Annabi Musa sai ce to na ji maganar ka kuma zan gaya ma Allah. Yana zuwa Sun ka hira ga Allah shi Annabi Musa. Bayan sun gama hira ta tafiya ta yi, sai Allah ya ce shin ba baka sako ba garan? Sai ce lalle ya manta an bashi sako. Sai ce me mai saƙon ya ce? Ya Allah ka mai saƙon ya ce. Sai ce to ka je ka gaya mishi in yana so in an shi ni'imar da nan mai, to ya daina godiya. Ya daina godiya. In dai ya daina godiya, yana barin godiya ne kuma na ɗauki arziki na. In ko yana godiya ko sai na ƙara mai. Annabi Musa zo ga mu wannan bawan, Allah ya ce ga abin da saƙon ka ga Allah ya ce ma. Ka ba godiya ce to ya zan ba godiya? Ana baka abu ce ba za ka gode ba. Ce Allah ya ce ko gaya ma in ko baka bar godiya ba, to kuma babu da za a bar arziki. Kullum arzikin kana ci gaba ne. Ashe albishe gare ku masu kuɗi. Ku gode ma ni'imar Allah da ya baku, sai Allah ya ƙara muku. Albishin ka mai lafiya, gode ma lafiyar da Allah ya baka, sai ya ƙara maka. Duk abin da ka samu kanka a ciki, in kai godiya cikin wannan halin da kake ciki, to sai ka ga musanya, sai ka ga canjin rayuwa. Amma kana neman raina ni'imar da Allah ma, to kuma za ka jarrabawa za ta biyo ka baya daban-daban. Da haka muka kasance bayan Allah masu gode masa, Allah ka sa mu cikin su. Na'am, daga Abu Hurairah na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ana sayyidun walad adam yawm al-qiyamah bi tulihi wa fihi fayatuna nuhan fayaqulun ya Nuhu innaka anta awwalur rusuli ila ard al-ard ila ahli al-ard wa qad sammaka Allahu abdan shakura. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine shugaban ɗiyan Annabi Adamu a yaushe? A ran tashar kiyama. Allahu akbar. Kuma fa ya tuna Nuhan, sai ya ce wajen Annabi Nuhu, za a zo ranar alkiyama kenan, inda lokacin da mutane bayan Allah na neman ceto, suna neman agajin Allah, Allah ya yi hushi da mutane a hilin alkiyama, zafi ya yi zafi, tashi hankali tashi hankali, cit ba mai magana. Za mu haɗa kai